Waye zai zauna kujerar Aliyu? Sai Hassan, babban ɗan shi, sai zauna kan kujerar. To da ya zauna kan kujerar, za a ci gaba da rikici. Shine sai ya ce a dai kan wannan kujera ake rikici? Ce insha Allah ba za a ci gaba ba. Aka ce kamar yaya? Shine ya faɗi kamar yadda na faɗi. Sai aka zauna aka yi sulhu. Sai gaskata magana kakan shi Manzon Allah da ya ce wannan ɗan nawa shi zai sulhunta min al'ummata nan gaba. Ku duba, har ana faɗan Annabi ya ce al'ummata, ashe Aliyu da Mu'awiya dukkansu al'ummar waye? Al'ummar Manzan Allah ne. Don haka mu salafiyuna ba ma cewa Aliyu kafiri ne, ba ma cewa Mu'awiya kafiri ne. Amma in aka dubi babi na adalcin sulhu, sai a ce Mu'awiya ya yi kuskuren fassara wadda ta ja shi zuwa ga wannan. Wannan shine matsayin dukkan waɗanda ke bin tafarkin salafiya a duniya. Ba sa cewa dukkansu daidai ne. Don ka ce dukkansu daidai ne kuma suke faɗa, kuma in ka ce dukkansu ba daidai ba ne, Aliyu shine sahibul haq. Aliyu shine khalifa da musulmi suka yi mubaya'a cikakkiya, babu mutum ƙwaya ɗaya da bai yi mubaya'a ba a waɗanda suka dace su yi mubaya'a a lokacin. A ƙarƙashin wannan, Hassan ya sallama kujera, sai wasu sai suka koma sai suka zugo Husaini. To kai Husaini, eh, ai wannan kujerar ta gidanku ce, tashi ce, ai ubanku ne, to ya sallama haƙƙin shi, kai muna bayan ka, ka tashi ka ce kai ne khalifa. Sai Husaini shi ma sai ya kuskurantu da kuskuren da bai gaza na Mu'awiya ba. Shi ma sai ya miƙe, sai ya ce to shi ma yanzu shi ne akan kujerar baban shi. Ba wanda ya mushi mubaya'a sai waɗancan mutane da suka zugo shi. Amma wane ne sahibul haq? Shine wa? Shine Hassan. Tun da bayan kisan uban shi, shi musulmi suka yi mubaya'a. Da suka yi mubaya'a, ya kira Mu'awiya aka yi sulhu, ya ce ya bar wa Mu'awiya. To daga ran da Hassan ya bar wa Mu'awiya, daga ran nan ne Mu'awiya ya zama khalifan musulmi na gaskiya. Amma a wancan lokacin Mu'awiya yana cikin kuskure. To daga wannan ranar kuma da Husaini shi kuma ya naɗa kanshi shi ma khalifa ne, to shi ma ya yi kuskure, ba daidai yake a kai ba. Don haka ka tsaya da kyau ka fahimci yadda abin yake, ba daidai yake ba. To shi kenan suka ci gaba da turawa. Ana cikin wannan rikici, ana cikin wannan rikici, sai Allah ya ɗauki ran Mu'awiya. Ba kashe shi aka yi ba, sai ya rasu. Da ya zo rasuwa, sai ya mai da abin gado. Kuma Annabi ya yi ishara zuwa ga hanin haka, ya ce cikin al'ummata mutumin farko da zai fara sauya tsarin khalifanci wani ne daga cikin, ya faɗi al'ummar su Mu'awiya. Mu'awiya kwa da ya zo zai rasu, sai ya ce in ya mutu ɗan shi Yazidu ya gaje shi. Don haka da ya rasu sai aka naɗa Yazid. To amma a tsari na manhajin musulunci, abin dube, da ya naɗa ɗan shi, musulmi sun yi wa ɗan mubaya'a? Eh, sun yi mubaya'a. Kun ji daga inda Yazidu ya zama mai mulki na gaskiya, tun da musulmi sun yi mubaya'a. Amma hanyar da ya bi ya zo ga mulkin fa, musulunci bai karɓe ta ba. Waɗannan maganganun ina faɗansu, 'yan Shi'a su ji haushina, 'yan uwana 'yan salafiya su ji haushina, sun manta ina bin manhajin malaman hadisi ne. Manhajin malaman hadisi ba a ɓoye gaskiya a duk inda take. Muna balancing ne, mu duba nan, mu duba nan. Abin da Mu'awiya ya yi na tawaye ga Aliyu da farko, ya naɗa kanshi, ba daidai ba ne. To amma daga baya Hassan ya bashi kujerar da ita ce legitimate, ita ce ta halal, kuma musulmi suka yi mai mubaya'a, kuma aka zauna lafiya. To yanzu Mu'awiya ya zama khalifa, legitimate khalifa na halal. Sai kuma Husaini ya tawaye. Husaini shi ma abin da ya ba daidai ba ne, kuma bai gaza daga kuskuren da Mu'awiya ya yi ba. Ana cikin wannan rikici Husaini ya rasu, ai Mu'awiya ya rasu. Da ya zo rasuwa ya yi wasiyar in ya rasu a naɗa ɗan shi. Ba daidai ba ne, Manzan Allah ya hana mulki na gado. Ka ce in na mutu a sa ɗana, Manzan Allah ya hana, bai halatta ba. Don haka abin da Mu'awiya ba daidai ba ne. To amma Daga bayan musulmi sun yadda da khilafa ta Yazid, sun yadda da shi a matsayin sarkinsu kuma shugabansu kuma khalifansu. To don haka yanzu gwamnatin ta zama legitimate, ta zama 'yar halal. To ana nan a haka, waɗancan da Aliyu ya naɗa, perm sec, commissioner, ministers da sauransu, da suka ji gwamnatin Yazidu ta zauna, kuna ji, to sai suka ji tsoron yanzu Yazidu zai bi su ya kakkaɓe su daga kan mulki. To ƙoƙarin su faranta wa Yazidu rai, su sa shi jin daɗi, sai suka lallaɓo Husaini. To kaga yanzu Husaini zai zo cikin confidence saboda ya san yaran baban shi ne. Ina son ku fahimta, ministoci ne da kwamishinoni da wane ne na baban shi Aliyu. Sai suka kira shi. Ashe sun kira shi ne su yi mai ƙofar rago. Yana zuwa sai suka kama, sai suka datse kan shi, suka kashe shi. Da suka kashe shi, sun yi haka ne don yanzu sabuwar gwamnati da ta hau ta Yazid ta tabbatar da su a mukamansu. Suka je suka kawo kan a gaban Sayidina Yazid, suna ganin cewa haka zai faranta mishi. Yazid ya tsine musu albarka, ya la'ance su, sannan duk ya ciccire su.